Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Dan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Dadi yake gaya wa Jalal zai ba shi aiki a kamfanin shi da kuma mota da gida, amma kuma zai auri Afra nan da wata ɗaya. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Wata zuba ce Jalal ta sako mishi, farin ciki lokaci ɗaya mamaye zuciyarsa. Wani gefen kuma yana tunanin abin da Abban ya ce. Abba ya ce, "Ka yi shiru baka ce komai ba, Jalal." Nisawa ya ce, "Daɗi, na amince zan auri Afra, amma in har za ka yarda, ni zan kama hayar gidan mai kyau da Afra za ta zauna da kuɗi na. Mota kuma Allah ya rufa min asiri zan siya nan gaba. Sannan kuma insha Allah zan riƙe maka amanar dukiyarka. Na gode da ka aminta da ni." Alhaji Nura ya jinjina wa Jalal, ya kuma ji ya burge shi domin ya nuna mishi shi ɗan halak ne mai zuciya. Abu ya ce, "Ba damuwa, ka turo manyanka domin a tsaida magana." Jalal ya mishi godiya sosai, Daɗi ya miƙe ya shige ɓangaren shi cike da farin ciki. Afra ta fito ta zauna gefensa akan kafet, suka ɗan taɓa hira. Ya miƙe zai tafi kenan Hajiya Laila ta fito daga ɓangaren ta, zuciyarta ta buga. Sai da ta yi mutuwar tsaye saboda ganin santalelen saurayi Jalal. Da ƙyar ta iya daidaita nutsuwarta ta ƙaraso cikin falon ta zauna. Afra ta kalli Hajiya ta ce, "Anti, ga Jalal." Ta kalli Jalal ta ce, "Yaya Jalal, ga Anti Laila matar daɗinmu." Da sauri ya rusuna ya gaishe ta tare da yi mata sai an jima, suka wuce. Hajiya Laila bin su da kallo tana kisma wani abu a ranta. Tunda Hajiya Laila ta ga Jalal a idonta, ta kasa sukuni. Rana da dare tana cikin tunanin shi. Hankalinta bai gama tashi ba sai da Daɗi ya gaya mata Jalal shine wanda zai auri Afra. Ta shiga tashin hankali sosai, daga bisani ta kira ƙawarta Hajiya Salma ta sanar mata damuwarta. Hajiya Salma ta yi dariya ta ce, "Laila, ki kwantar da hankalinki. Ki bari a yi auren, ai ba abin kunya ba ne don kin bi mijin ƴar mijinki, tunda ba ke kika haife ta ba. Kuma ma ai wannan ita ce damar ki, tunda zai yi aiki ƙarƙashin kamfanin Alhaji. Sai ke ma ki matsa wa Alhajin akan kina so ya damƙa miki matsayin mai kula da harkar kamfanin, tunda shi ba zama yake yi ba." Wata shewa Laila ta saki ta farin ciki ta ce, "Shegiya ƙawata, wallahi ƙwaƙwalwarki tana ja. Ni ina na kawo wannan tunanin? Ai magana ta ƙare, kuma zan yi duk yanda kika ce. Ai ni mamaki kika bani akan wani ƙaramin mutumi duk kin sauya kin rikice, sai ka ce wanda ya miki sihiri." Hajiya Salma, ba za ki gane ba ne, wallahi guy ɗin ya haɗe fiye da tunaninki. Ke ma kina ganin shi sai kin yaba. Haka suka yi ta shirman maganganunsu, daga bisani suka ajiye wayar. Jalal ko da ya samu Ummi da maganar, ta yi murna kuma ta ji daɗin yadda Jalal ya kare mutuncinsa. Ta ba shi shawarwari sosai, ta kuma yi addu'a a kan lamarin. Da kanta ta shirya ta tafi mahuta ta sanar da dangin baban Jalal, ta kuma gaya wa danginta yanda aka yi, duk sun yi na'am da auren. A cikin mako suka je gidan Alhaji Nura don nema wa Jalal auren Afra. Sun samu kyakkyawar tarba. Ganin baban Jalal, Malam Tanimu, shine ya biya wa Jalal sadaki 60,000. Daga bisani suka sanya biki wata guda. An ɗaura auren Jalal da Afra, ta tare a gidansa da ke unguwar Sarki. Gida ne flat mai kyau da tsari daidai misali. Babban falo ne mai ɗauke da ɗaki ciki uku, kowanne da bayi a ciki, sai katon kicin da ke falon da extra bayi. Da taimakon Ummi da 'yan uwan Jalal ya samu kuɗin kama haya da haɗa lefen akwati seti 5 da kit. Dadi ya zuba musu kaya sosai a gidansu masu kyau da tsada. Sai da ya siya Jalal mota saboda zuwa wurin aiki. Ita kuma Afra ya sauya mata sabuwar mota don zuwa makaranta. Sun soma rayuwar aure mai cike da so da ƙauna. Dukkan kulawa Afra na samu wurin Jalal, ita ma tana ƙoƙarin kyautata mishi. Ummi sosai take taimakawa Afra da dabaru na riƙe miji. Sam bata ɗauke ta a sarka ba sai 'yar cikinta. Hajiya Laila ta sami yadda take so domin Daɗi ya amince ya bata jagorancin ragamar kamfanin.
Tun daga wannan lokacin take kawo Jalal farmaki. Tun bai fahimci manufarta ba har ya gane inda ta dosa. A kullum ƙoƙarin shi ya janye makudurinta. Yana kyamar wannan mugun halin da Hajiya Laila take son jefa shi ciki. Ya kasa gaya wa kowa matsalarsa, kullum addu'a yake akan Allah ya mishi tsari da dukkan sharrinta. Ci gaban labari. Jalal ya sauke ajiyar zuciya tare da share guntun hawayen da ya sauka kan kumatun shi. A ransa ya ce, yanzu kimanin shekaru 5 kenan Hajiya Laila ke bibiya ta da mugun nufinta. Ga har yau Afra ba ta samu haihuwa ba. Ina buƙatar ɗa amma ban samu ba. Allah ka ci gaba da kare ni daga sharrin Laila, ka ba mu Afra ciki. Mu samu zuri'a masu albarka. Sai da ya ci gaba da aikinsa da yake yi a kan sistem ɗinsa. Bayan mako guda, cikin dare Abba ne kwance bisa gadonsa na jinya. Ya waiga ya ga Amir rakufe yana barci. Momi da Saudat yau a gida suka kwana. Hawaye ji yana zariya a kan kuncinsa, a ransa ya ce, ko Monday in Allah ya kai mu za mu shiga kotu. Allah sarki Jannat, hakika ina tausayawa rayuwarki. Baki cancanci hukunci ba, kai jona. Ya karasa magana da matsanancin kuka, haka bacci ya ɗauke shi. Washe gari ya kama ranar Monday, yau kuma ranar ne su Jannat za su shiga kotu. Kotun ta cika makil da jama'a. Su Momi, Anti Saudat, ya Amir, Kawu Haruna, Abi, Mami da Rama duk sun halarci kotun. Abu kuma yana gefe shi ma kan kujerar marasa lafiya. Dr. Zan shi ma ya zo da kuma Barista Bashir shi ma ya halara. Duk don haɗa shaidodi. A cikin motar 'yan sanda wanda take rufe kamar ɗaki aka fito da Jannat ɗaure da ankwa a hannunta. Kanta ba ɗan kwali kamar mahaukaciya, duk ta fige ta lalace. Dama ga ta ba auki ba. Kayan da ke jikinta su ne ba sauya ba. Fatar ta har wani baƙin wahala ce. 'Yan jarida suna ta ƙoƙarin son yin magana da ita. Jami'an tsaro na kare ta. A haka har suka shiga da ita a cikin kotun. Sai kallo duk ya koma kanta, nan take mutane suka soma hayaniya. Mami na ganin ta ta ji gabanta ya faɗi. Tasbihi ta soma tana ambatan Allah. Sai ta soma kuka mara sauti. Anti Saudat ita ma kukan ta soma, duk yanda ta ji ta tsani Jannat, ganin ta da ta sai da ta ji zuciyarta ta karaya. Yaya Amir kuma ajiyar zuciya yake. A hankali idon sa ya jajir. Kawu Haruna kuwa tsaki ya ja. Abi ma tausayinta ya rufe shi, ya ga Mami da Rama wadda ta soma kuka tun shigowar Jannat. Sauran dangi wasu na Allah wadai da ita, wasu na tausaya mata. Abba kallon da ya mata ya kau da kai, hawaye ya ji yana sauko mishi. Sai da ya ta maza tukunna ya kau da kansa ya samu nutsuwa. Dr. Zai da ke zaune a gefen Amir ya ji zuciyarsa na yi mishi wani irin bugu. Tun ganin da ya wa Jannat hankalinsa ya matuƙar tashi. A ransa yake cewa anya wannan yarinyar za ta iya kashe mahaifinta? Ga ta yarinya mai ƙaramin shekaru haka. Shigowar alƙali Bara'u ne ya sa mutanen kotu suka yi shiru, kowa ya shiga nutsuwarsa. Mai gabatar da ƙara ya miƙe ya gaisuwa ga alƙali, sannan ya ce, a yau ne za mu fara gabatar da ƙara akan ana zargin mai suna Jannat da laifin kashe mahaifinta da wuƙa. Alhali Allah ya yi da sauran shan ruwan shi bai mutu ba. A razana Jannat ta ɗago kai, farin ciki ta ji a ranta, ta ce dama Abu bai mutu ba. Wani ɓangaren na zuciyarta ya ce da ma ya mutu sai a yanke min hukuncin kisa na huta da wannan rayuwa mai cike da kunci da baƙin ciki. Wani hawaye ne mai zafi ya sauka kan kuncinta. Alƙali ya gyara murya ya ce, waye lauyan mai ƙara? Barista Bashir ya miƙe ya gaisuwa ga alƙali ya ce, ni ne Barista Bashir, lauyan mai ƙara. Ya zauna, alƙali ya rubuce rubuce ya ce, ina lauyan wadda ake ƙara? Sai wurin ya ɗauki shiru. Alƙali ya kalli Jannat ya ce, yarinya ina lauyanki? Ta girgiza mishi kai alamar ba ta da shi. Ya ce, da baki za ki yi magana, ki buɗe murya ki bani amsa. A sanye ta ce, ba ni da shi. Ni kawai a yanke min hukunci na tunda na san ni ce na saka mishi wuƙa da hannun nan nawa. Ta ƙarasa maganar tana kuka mai kashe zuciya. Shiru ne ya ratsa kotun, alƙali ya rubuta ya kalli barista ɗin da ke wurin ya ce, babu wanda zai tsaya mata a matsayin lauyanta? Shiru suka yi. Daga bakin shigowa ne wani ya shigo da sauri yana faɗin, zan tsaya mata a matsayin lauyanta. Gaba ɗaya sai kallo ya koma gun shi. Barista Bashir sai da ya ji gaban shi ya faɗi domin ya san karawarsa da Barista Junaid.
Ba sauƙi ba ne. Barista Junaid ne ya ƙarasa ya samu guri ya zauna. Alƙali ya ce, sai ka gabatar mana da kanka. Ya miƙe ya yi gaisuwa ga alƙali sannan ya ce, sunana Barista Junaid Amin, lauya mai zaman kansa. Ni ne wanda zai kare wanda ake ƙara. Ya koma ya zauna. Alƙali ya gama rubutu ya dawo ya ce, to lauya mai ƙara, muna sauraron ka. Barista Bashir ya miƙe ya isa inda Jannat take tsaye ce, ina so ki faɗa wa kotu cikakken sunanki da kuma alaƙarki da wanda kike so ki kashe da kuma shekarunki. Jannat ta ɗago fararen idanuwanta suka koɗe. Ta ce, sunana Jannat Sani Buba, alaƙata da shi mahaifina ne, shekaru na 18. To me yasa kike son ki kashe mahaifinki? Hawaye ne ya zo mata ta ce, ba na son kashe shi ba da gangan ba ne, asali ma ban taɓa kashe ko da ɗan tsako ba. Ban san ya aka hakan ya faru ba. Wallahi a cikin rashin sani ne na caka mishi wuƙa. Ba kya so ki kashe shi, to me ya kawo wuƙa kuma ɗakin ki? Idan ta cike da ƙwalla ta ɗauko kai ta kalli mutanen da ke wurin, sai ta sauke idon ta ƙasa ta ce, saboda a ranar na sha rake ne sai na ajiye wuƙar a ɗaki na manta ban fitar da ita ba. Kin manta da wukar sannan kika ce bari ki yi amfani da ita wajen kashe shi ko? Tagowa ta yara zan tana girgiza kai. Barista Junaid ne ya miƙe ya ce, objection my lord. Bai kamata Barista Bashir ya riƙa sanyawa wanda yake tambaya magana a baki ba. Kuma Jannat yarinya ce, hakan zai iya tsorata ta, ta faɗa abin da ba haka ba ne. Alƙali ya ce ƙorafi bai karɓu ba. Barista Bashir ci gaba. Barista Junaid ya koma ya zauna, ransa bai mishi daɗi ba. To Jannat, me yasa kike son kashe mahaifinki? Ɗago ido ce ta kalli inda su Momi ke zaune. Sai da ta ɗauki sakan 3 sannan ta ce, babu wani dalili da nake da shi na son kashe shi. Ka taɓa jin ‘yata nemi kashe mahaifinta haka nan? Me ya dalilin ki na amfani da wuƙa a lokacin? Kuka ta fashe da shi cikin shashsheka kuka ta ce, mugun mafarki ne shine na tashi ina ihu. Ban san Abba ya shigo ɗakin ba saboda gani nake duk cikin mafarki ne. Ni dai kawai na ji ruwa a hannuna. Sai na je na kunna hasken lantarkin ɗakin, ina kunna na ga Abba kwance a tsakar ɗaki na cikin jini. Ta ƙarasa maganar da matsanancin kuka. Barista Bashir ya ce, a ranar ne kawai kika taɓa yin mafarkin tsoro ko kuwa kin daɗe kina yi? Gyaɗa kai ce, i na ɗauki kusan sati 2 kafin faruwa abin ina yi. Kuma duk farkawa da zan yi a firgice nake farkawa, wanda har sai na tashi mutanen gidanmu gaba ɗaya. Wato kenan tunda kika fara yin mugun mafarki sai kika ce bari ki ajiye wuƙa a ɗakin ki. Sai ki kashe abin da yake baki tsoro a mafarkin ko? Da sauri ta ce, i shine yasa na ajiye wuƙar. Ɗazun kin ce rake kika sha, yanzu kuma kin ce kin ajiye domin ki kashe wanda yake baki tsoro a mafarki. Sai ya juya gurin alkali ya ce, wannan shine ke ba mu tabbacin Jannat da gangan ta so ta kashe mahaifinta. Abin da ba mu sani ba shine ta ki ta gaya mana dalilin me yasa take son kashe shi. Ina so a bani damar yin magana da Alhaji Sani Buba. Nan take alkali ya bashi dama. Amir shine ya tuka Abba zuwa wurin da za a tambaye shi. Barista Bashir ya matsa kusa da Abba ya ce, Alhaji Sani, muna son sanin shin da gaske ne Jannat ‘yarka ce kuma bata san kai ne ta caka wuƙa ba? Kamar yadda ta faɗa tana mugun mafarki wanda har kuke samun ta a ɗaki kuna tambayar ta lafiya. Abba ya share guntun hawayen da ke idon sai ce, ƙwarai ni ne mahaifinta. ‘Yata ce ta biyu, Jannat bata san ni ne na shigo ɗakin ba. Domin ɗakin da duhu na yi ƙoƙarin kunna hasken ɗakin amma ban ga makunnin ba. Sai na tsaya a tsakiyar ɗakin ina kiran sunanta. Kawai ban ankara ba sai na ji ta caka min wuƙa. Sannan kuma gaskiya ne tana mugun mafarki duk dare. An mun tambaye ta sai ta ce dodo ne ya biyo ta, ba za ta iya gane ko waye ba. Jannat ido ta saki tana kallon mahaifin nata cike da mamaki yanda ya goyi bayan ƙaryar da ta shimfiɗa. Zuciyarta na mata wani irin ciwo. Ta ce, anya Abba shi ne ya haife ni? Barista Bashir ya kalla alƙali ya ce, shikenan na gama tambayar shi. Ina so kotu mai adalci ta duba bayanai na ta yankewa Jannat daidai da hukuncin da ya dace da ita. Alƙali ya kalli Barista Junaid ya ce, kana da tambayar da zaka yi musu? Ya miƙe ya ce, i ina da ita. Ya isa wurin Jannat ya kalle ta ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ya ake firgita ki a cikin mafarkin? Sannan tun shekarun baya baki taɓa yin irin shi ba sai sati biyun da suka gabata? Baki na rawa ta ce, ana bani tsoro ne da dodanni, kuma ni bana irin wannan mafarkin a da sai kwanan nan.
To ba ki yin addu'a ne kafin ki kwanta? Ido ta waro waje ta ce, kullum sai na yi addu'a har da karatun Ƙur'ani ma. To me yasa kike barin ɗakin ki a buɗe? Sun koyar da kai ta ƙasa ta ce, mu ba mu cika rufe ɗaki ba, sai dai mu tura ƙofa ba tare da mun sa ki ba. Sai koma wurin Abba ya ce, Alhaji, shin ko zaka gaya min me yasa a daren kai ne kaɗai ka ji ihun ta, sauran ba su ji ba? Gaban Abba ne ya faɗi ya ce, na tsani na gabatar da na tashi ne na gabatar da ƙiyamun laila a cikin daren. Na yi darke nan na ji ihunta, sai na fito da gudu, ni ma ban san cewa ni kaɗai kawai na ji ihunta ba. To me yasa baka je da hasken fitila ɗakin ba? Misali torchlight ko hasken waya, kuma kaga ɗakin da duhu sai ka shiga haka. Gaskiya a firgice na shigo, shi yasa ban nemo na haske ba, shi na tafi kawai. Da ka zo kaga ɗakin cikin duhu, me ya hana ka laluba hasken ɗakin ko ka koma ka ɗauko wani abin ka haska? Gaskiya wannan tunanin bai zo min ba, shiga kawai ne sai na ji ta taka min wuƙa. Ya ƙarasa magana cikin rauni da tausayi. Barista Junaid ya kalli alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama domin zurfafa bincike akan wannan lamarin. Alƙali ya yi rubuce-rubuce ya ce, kotu ta baka dama. Mun ɗaga wannan shari'a zuwa 2 ga watan 7. Ya buga sandarsa aka tashi. Ko da suka fito, wasu momi suna tsaye jikin motar sun yi turko-turko aka fito da Jannat da ankwa a hannunta. Kanta na kallon ƙasa, 'yan jarida, TV, rediyo suka soma magana da ita, 'yan sanda suka hana. Sun je daidai inda za ta shiga mota sai ta jiyo ta kalli inda su momi suke tsaye. Ta haɗa hannuwanta biyu ta nuna musu alamar yafiya. Ta shige tana mai zubar da hawaye. Zai zuciyar shi ta yi mishi nauyi da kunci, wani ciwo yake ji ya kama shi. Mota kawai ya shige wuce gida cike da tunanin Jannat. Abba kuma suka wuce da shi gida domin an ba shi sallama. Kowannen shi fuska a dagule haka suka isa gida cike da damuwa. Barista Junaid da Barista Bashir suka tafa hannunsu. Junaid ya ce, Allah ya ƙara haɗa mu kuma. Bashir ya ce, ƙwarai kuma, ƙwarai kuwa, insha Allah ni ne zan yi winning ɗinka. Junaid ya kwashe da dariya ce, in na baka ƙofa ba. Suka ƙara kwashewa da dariya sannan suka yi wa juna sallama suka wuce. Da dare Ummi na zaune. To masu sauraron mu, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.